وهذا الاحتفال اليوم إن دل إنما يدل على حسن انتسابكم لشيخ تجاني.
Ya ce wannan taron yana nufin wani abu, yana nufi da ainihin dangantaka ne da ya shafi harkar Tijanawa.
والله سبحانه وتعالى اليوم خصكم بزيارة حفيد الشيخ تجاني.
Ya ce wannan taro da muka yi shine ya samu ziyarar jikan Shehu Tijani.
والشيخ أحمد نظيفي من نيجيريا.
Sannan kuma ya samu halartar Sheikh Ahmad Fati Abdul Fati Athani wanda ke ya fito daga Najeriya.
وهذا بسبب الشيخ عبد الودود.
Ya ce zuwansu kuma ya samu sababi ne da Maulan Muzahimul Harka, sababiyan zuwa su a nan kuma su kenan.
بما أننا زرناكم اليوم،
Ya ce ya ziyarce mu a yau.
وبما أننا في أول زاوية أسست في مدينة كوماسي،
Sannan kuma yana tare da mu a cikin zawiya da aka assasa na farko a garin Kumasi.
التي نقول عن كوماسي أنها عاصمة الفيضة التجانية.
Ya ce kamar yadda za mu iya cewa Kumasi ita ce wato kamar capital na faila a garin Ghana gaba ɗaya.
والكلام الذي قاله في حقها الشيخ إبراهيم نياس
Ya ce wayanda yake Shehu Ibrahim ya yi magana a cikin hakkinsu, wato su mutanen Kumasi,
كثير.
da yawa.
فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتكم في هذا الطريق.
Ya ce yana roƙon Allah ya tabbatar da mutanen Kumasi, mutanen Ghana a cikin wannan hanya baki ɗaya.
نوصيكم ونوصي أنفسنا باتباع كتاب الله وسنة رسول الله.
Ya ce wasilci da zai mana, zai ma kansa wasilci, ya mana wasilci da bin littafin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine Alqur'ani.
يجب عليكم أن تعلموا أننا ما خلقنا لأجل الدنيا ولا لأي شيء، إنما خلقنا لعبادة الله الواحد الأحد.
Ya ce wannan littafi baya ba abin da yake horon mu da shi kamar yadda Ubangiji yake so, shine mu saura mu bautata ma Allah akan yadda ya kamata.
قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kamar yadda Alkur'ani ke cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
فعلينا أن نتبع كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce yana rikashe mu da mu ainihin sifatu da koyar wannan Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya zama muna masu bin shari'a ba son zuciyarmu ba.
لأنها هي باب الوصول إلى حضرة الرسول.
Saboda wannan koyin nan da ake buƙata mu yi shine ainihin ƙofa na saduwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فعلينا أن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce yana muna advice da mu ringa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعلينا أن نجتهد في الشريعة
Ya kamata mu yi ƙoƙari a cikin kwaikwayo da shari'a.
والتعلم أمور ديننا.
Sa'annan mu yi ƙoƙari mu nemi sanin ainihin karatu ko fahimta na addinin mu baki ɗaya.
الشيخ إبراهيم رضي الله عنه قال:
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa,
قال: عندي شيخان.
Ya ce yana da shehunai guda biyu.
شيخان، شيخ في الظاهر
Ya ce yana da shehu a zahiri,
وهو الكتاب والسنة،
shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولا أعرف أحدا يعرفهما أحسن مني.
Ya ce babu wani mutum da ya kai ni sanin waɗanda abubuwa guda biyu.
وفي الباطن عندي شيخ تجاني فقط.
Ya ce sa'an nan shehunsa na batini shine Maulana Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu.
انظروا إلى عظمة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، كيف أنه حصر هذه الدنيا في كلمتين أو في خصلتين اثنين.
Na'am.
هو كتاب الله في المشيخة الأولى كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce
المشيخة الثانية هي في تعظيمه للشيخ تجاني رضي الله تعالى عنه، الذي قال الشيخ تجاني رضي الله تعالى عنه: أنا رجلها من قاف إلى قاف.
Ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu saboda kwaikwayo da wayan ga abubuwa da yake, yadda yake jan duniya, yake jan mutanen duniya daga bangon duniya farko har zuwa ƙarshe, saboda wayan ga abubuwa da yake kai ne.
فعلينا أن نعظم الشيخ تجاني رضي الله تعالى.
Ya ce wajibi ne a gare mu mu kare girmama lamarin Shehu Tijani radiyallahu anhu.
كيف نعظم الشيخ تجاني؟
Ya ce yaya za mu girmama Shehu Tijani?
بالكلام فقط؟
Na'am.
بالكلام فقط؟
Da magana kadai da mu girmama Shehu Tijani da shi?
لا.
Yace a'a.
وإنما بالعمل.
Yace ta ya kamata mu girmama Shehu Tijani a aikace.
العمل ما هو؟
Yace aiki shine wani irin aiki?
الصلوات الخمس في المسجد.
Ya kamata mu ringa lizimtar salloli biyar a cikin masallaci kuma tare da jama'a.
محبة بعضنا البعض.
Sannan soyayyar juna.
أن نكون متماسكين في بعضنا البعض.
Ya kamata mu ringa kama juna, sashi su ringa kama juna, wato muna taimakon juna, muna tausaya ma juna.
حضور الوظيفة.
Sannan kuma da zuwa wazifa a cikin lokaci kuma cikin jama'a.
قراءة حزبين في اليوم، أقل ما قال الشيخ تجاني، أقل ما يجزئ قارئ القرآن حزبين في اليوم.
Sannan mu kula da karatun Alkur'ani, har Shehu Tijani na cewa wai mafi ƙarancin abin da ya kamata muridi ya ringa karantawa kullum shine izifi 2.
فعلينا أن نتبع هذه الخطوات.
Yace ya kamata mu ringa bin waɗanga gurabun.
والحمد لله كوماسي.
Yace godiya ya tabbata ga Allah, Kumasi da mutanen Kumasi suna son Allah.
أحبها الله. وأحبها الشيخ إبراهيم.
Yace suna nuna soyayya kuma ga Shehu Ibrahim.
Allah yana son su, Shehu Ibrahim yana son su.
Na'am, Allah na son su, Shehu Ibrahim yana son su.
فعليكم أن تحبوا الشيخ إبراهيم.
Yace wajibi ne ko ina umurtar mu da mu so Shehu Ibrahim.
وأن تعظموا الشيخ إبراهيم.
Ya kamata mu girmama Shehu Ibrahim.
ومن عظمه عظم رسول الله وعظم شيخ تجاني.
Wai duk wanda ya girmama Shehu Ibrahim, ba Shehu Ibrahim kada ya girmama ba, ya girmama manzon Allah kuma ya girmama Shehu Tijani.
تعظموه باتباعكم لكتاب الله وسنة رسول الله.
Yace girmama su mu bi sunnan manzon Allah kuma mu bi Alqur'ani.
فنسأل الله سبحانه وتعالى
Yace muna roƙon Allah madaukakin sarki
أن يفتح على من كان سببا لنا في هذه الزيارة.
ya buɗe mana fatahi saboda sababin wannan ziyara.
ونسأل الله سبحانه وتعالى
Yace muna ƙara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala
أن تكون زيارتنا هذه إليكم زيارة خير وبركة.
ya zama na wanga ziyara da muka zo da shi zama ziyara ne mai albarka, kuma ya zama ziyara ne wanda ke mai kyau karɓaɓɓa.
فلا أريد أن أطيل عليكم الكلام.
Yace baya son ya tsawaita magana.
ربما هناك من يريد أن يتكلم أيضا.
Yace sannan kuma ya san akwai wanda kuma zai yi magana bayansa kuma.
نتيح الفرصة، كلامنا هذا تبركا فقط.
Yace wannan magana yana yin shi ne saboda neman albarka kaɗai.
تشهد لنا ونشهد لكم.
Yace mun gan ku, kun gan mu.
اليوم ليلة الخميس.
Yace yau ne daren Alhamis.
فجزاكم الله خير الجزاء.
Yana godiya, ya ce Allah saka mana da alkhairi.
الشيخ عبد الله، ماذا تريد أن تقول ولا؟ نعم. ها؟ لا لا لا، برنامج الخليفة هو نعم، إن شاء الله. نعم، فجزاكم الله خيرا.
Amin.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم بجانب الشيخ التجاني رضي وأن يجعلنا وإياكم من الذين أنعم الله عليهم في الدنيا والآخرة.
آمين. Amin. Radiyallahu anhu, amin. Amin. آمين. Amin.
وأن يجعل قربنا وقربكم هو باب وصول إلى حضرة الرسول.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطيكم الصحة والعافية والرزق الواسع إن شاء الله الذي تقرون به أعينكم.
Amin. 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 آمين.
وأن يلحم بينكم وبين إخوانكم. وأن تكونوا سفراء للإسلام وللطريقة التجانية.
آمين. آمين. Amin.
هذا الذي نريده.
نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق لما سبق
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا لكم وجزاكم الله عنا كل خير. Ina jin Sharifi ya gama kalma kalmatai sa da ya muna addu'a wanda yake mai albarka, kuma ya muna addu'a irin duk abin da mutum ke nema, ya muna addu'an arziki, ya muna addu'an fatahi. To amma cikin zatuttukansa ya ce mu kula da biyayyan shari'a, mu so manzon Allah, mu so ɗan gidansa, mu so Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dama kafin mu fara mun ce muku ire-iren su mata halla baldatan Tafidu bi anhumin, duk lokacin da suka sauko a gari kana ga ni'ima na saukowa. Ya mana addu'a ya sa mun samu karsashin abin da za mu fara baki ɗaya. To ina jin ba da bata wani lokaci ba, a mabanta mu gaida yan unguwa da sarakuna da sauransu, muna muku sallama, muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina jin kamar yadda kowanne mu ya riga ya sani cewa yau ne daren maulidin da za mu yi a gobe, jajibin maulidi. Kamar yadda muka sani, muka riga muka kaddamar, wannan maulidi ne da kowa ya riga ya sani, maulidi ne na wato farko khalifan Shehu Adam ban makaranta, wanda ake masa lakabi da kasu Sheikh. Wato gobe ne maulidin ke cika 62, shekara 62 da assasa shi. Muna fatan Allah ya sa mu ga 62 kuma nan gaba. Allah na iya yi ma zalika alallahi bi aziz, tare da maulana da naibin gari baki ɗaya. A ina jin ba za mu ja ku da yawa ba, saboda wanda ke da zaman shine Fadilatu Shaykh Abul Fathi Afghani, wanda yake kowanne mu na jin shi. Yau Allah ya kaddara muka yi ido huɗu da shi. Muna son shi, ya san muna son shi, shi ma ya san muna son shi tsakani da Allah, saboda irin hidima da yake yi wa addini da darika da faida. Kowannen mu ya kama yana jin abubuwan. Ana cewa wani shehu na da safi. Kullum muna wani misali, muna cewa in dai mutum na son ya sha shayi, da wani ruwa yake sha?
Ruwan zafi.
Mutum kuma na son ya kuri zuciyar shi, wani ruwa yake sha?
Ruwan sanyi.
Shi yasa Allah ya ba manzon Allah Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman ruwan sanyin kenan. Ya sake ya ba Sayyidina Umar da Sayyidina Ali ruwan zafin kenan. Akwai wani yare, yaren ke sa mutum ya nasu. Shi yasa idan su sha Abul Fati na nan wuri, ka san dai karatu ka zo sun ka kwata da hankali ka sinti, in kuma kana so a maka yaki ne, ka san Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi, ga harshe, ga haiba, ga kyau. In dai sunan abu gaskiya, shi ka kishi don wannan. To ba za mu sha ku dewa ba, shine za mu mika abin magana zuwa gare shi. Ko da ya zo daga jiya, to muna saurara su tun da safe kamar wurin ƙarfe 7. To haka Allah ya shirya wa mata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To haka Allah ya so. To yana tare da gajiya, amma zai muna sannun mu da zuwa, ya muna sannun mu da gida shi kada baki ɗaya. Ba mu manta ba, ga manyan mu aje, ko da ba mu kira kowa ba, ga na'ibin mu na Ashanti Region baki ɗaya mai suna Shaykh Abbas Umar Karara, wato sarkin mahaddatan Alkur'anin Ashanti kenan. Eh, su ke yi ma Qur'ani irin an dan samu matsalar nan, to su za su dan gyara abubuwan. Eh, shi sa shi kenan wannan dattijo mai yalo rigar nan kuma ɗaya ne daga cikin almajiran kakan mu Shahadar Muhammad Tijani, wato mahaifin shehu kenan, shi ma mahaifinsa kenan. To ba za mu ja dogon surutu ba, muna son kowa ya shiga cikin na'ibi saboda mu samu malam ya shigar da abin da ya kamata ya yi kalma kalmatai. Idan malam ya shirya, falyatafaddal mashkura wa jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا وقدوتنا وحبيب قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, hadara na Maulan Mushu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, hadara na Maulan Sayyiduna Rasulullah, wanda muke zaune da jikan Shehu Tijjani, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan ce a hannun haguna ba, a hannun ɗayan dama na. A Allah ya ƙara muku lafiya, Maulana Sharif. A Sheikh Tahir Sibtu Maulana Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, Sibtu Maulana Rasulillah. نقول في حقكم كما قال إمامنا الشافعي رضي الله عنه: يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله يكفيكم من عظيم القدر أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. الإمام الشافعي يتشي يا إيالن gidan manzon Allah, wato son ku wani farilla ne da Allah ya saukar da shi a cikin Alƙur'ani, ya ishe ku dukkan girma. Ya zama da mutum zai yi sallah ya cika dukkan sallah a mazhaban al-Imam Shafi'i, ya ce amma in bai yi wa annabi da iyalansa salati ba, bai da sallah. Alhamdulillah, ya uwa, yau muna zaune da waɗanda muke musu salati a cikin sallah, jikokin annabi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana wasiya, yace: taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Na bar muku abinda in kun riki har abada ba za ku bata ba, kitaballahi wa itarati. Na bar muku alqur'ani, na bar muku iyalan gidana. To alhamdulillah, yanzu aka gama gabatar mana ga sahibul qur'ani muna tare da shi, sannan kuma ga Maulana Sharif Itratun Nabi, sannan babban shehinmu, babban malaminmu, hadara ta Maulana Za'imul Harakati Tijaniya wal Faidatul Ibrahimiyya, ba fi Gana ba, fil qarratil afriqiyya gaba ɗaya, Maulana Al-Sheikh Abdul Wadud hafizahullah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, wanda kuma bisa jagorancinsu muka taho wannan zawiya na babban shehinmu, wanda yake babba daga cikin ko khalifa na farko na maulan musahibul waqti wa sadatul anam, a Sheikh Ibrahim Inyas, Shehu malam baban makaranta. To Allah ya ƙara masa kusanci da annabi, abinda suka dora mu akai Allah ya wanzar da mu akai, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Da dukkan sauran malamai ga su, ba zan iya lissafo kowa da kowa ba saboda ba lokaci. To amma alhamdulillah, tabarrukan kamar yadda aka faɗa magana, Maulana Sharif ya gama dukkan maganar da za a yi. Alhamdulillah, gobe muna da babban taro na farin ciki da zagayowar rana na aihuwan Abul Abbas Qutbul Maktumi Asirul Akbar Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala, wanda a wannan guri insha Allah tabaraka ta'ala za mu je mu tuma mu ji abin da malamai za su gaya mana mu almajirai na irin fatahi da Allah ya wa Shehu Tijjani, da yadda ake son abubuwan da za mu ɗauka na koyi daga rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan abin da za mu cewa ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. A abin da ya bani mamaki, muna shigowa nan da na tarar da masu diwani suna diwani, abin da ya faɗo mun a rai sai wani hadisin sayyidina Rasulullahi wanda yake magana da mutanen al'ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa mutanen Madina irin abubuwan da Allah ya yi musu na ni'ima saboda samuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe sai yake ce musu: antum hazzi min al-umam wa ana hazzukum min an-nabiyina. A cikin dukkan al'umma ku ne rabona, ni kuma a cikin annabawa ni ne rabon ku. Manzo Allah ya ce: law kuntum ra'an la kuntum ra'an min al-ansar. Da zan samu zaɓi in zamanto wani mutum, da ba zan zamanto dan Makka ba, da dan Madina zan zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yadda kaga mutanen Madina zaka ga annabi. To abun mamaki, babu wanda suke ɗauke da wannan sifa na mutanen Madina irin almajiran Maulan Mushehu Tijjani, almajiran Maulan Mushehu Ibrahim Yas. Baitin da na samu ana karantawa a nan, ana karanta mana Salima, wanda dukkan waɗanda suke zuwa Kaulaha sun sani. Ana fara karanta Salima za ka ga inda mutanen Kaulaha za su yi gice suna kuka, saboda suna Shehu radiyallahu anhu yana bayanin halin da ya kasance, yana cewa: mazzaqu jaldi jihar akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi janabi. Suka keketa min jiki, suka yaga min tufafina, suka kore ni daga cikin gidan mahaifina. Ba wai laifi ne ba fa, kawai ghaira anni hubbu taha fi janabi, saboda ina son manzon Allah. Annabi yana cikin kirjina, yace: wa arani lastu ulfa. To kuma haka ni ina ganin ba za ka taɓa ganin an same ni na gajiya ba, ta'iban marar awani, ba za ka taɓa ganin na rabu da annabi ba. Wa ara law mazzaquni bi mawadil hundwani, ina ganin ko da za su keta ni da takobi a ƙasar Hindu, a raba ne ka sa takobi yanzu misali kamar ka ce ka ɗora bindiga Za ka rabu da annabi? Shi zai ce harbi, amma ni ba zan rabu da shi sallallahu alaihi wasallam. To abin da yake ba mamaki, duk lokacin da aka zo aka taro irin wannan, babu da abin da za mu ambata sai sayyidina Rasulullahi, mu ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ambaci sahabban manzon Allah, mu ambaci Shehu Tijjani, mu ambaci Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, mu ambaci bayin Allah nan da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana arziki da su. Da su muna zuwa tare, mun taho daga wajen Maulana Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Da irin yadda ka gani in ka shiga za ka ga abin da ake faɗa baitun nubuwa, gidan annabta, ya tabassalu fi buyuti shuyukhina. Za ka dinga ganin burbushinsa a cikin gidan shehunan yadda ake koyi da manzon Allah. To abin da zan dan taƙaice da shi saboda ba zan yi dogon bayani ba, gobe muna da haɗuwa. Abin da Maulana Sharif radiyallahu anhu, gashi yanzu muna zaune da shi, yayi ta gaya mana, wanda shi ne wasiyar shugaban da yake gaya wa al'umma a muridansa cewa mu riƙe. Ya gaya mana, Shehu ya ce yana da shehinai guda biyu, shehinansa a zahiri, shehinsa a zahiri da shehinsa a baɗini. Shehinsa a zahiri alkitab was sunna, shehinsa a baɗini Shehu Tijjani. Yana kuma gaya maka a cikin ruwan adabi, yana cewa falaisa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli thumma maulahu ali. Kai a mazaunin ka na muridi baka da wani shehi sai Shehu Tijjani. Bayan Shehu Tijjani sai Annabi Muhammadu, bayan Annabi Muhammadu sai Allah. To kasantuwan da Allah ya baka su, bayyana godiya wa Allah yana bayyana ne ta hanyar yi wa Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah biyayya. Sai sa Maulan Mushi Ibrahim yake cewa ayan nasu, ya ku mutane, khallul hasla, ku bar wasa, waqfu Muhammadan, ku ba Annabi Muhammadu, wa illa tarawni dara jadda barai. In ba haka ba, babu ni babu ku. Ma'ana sai na ganka tare da annabi kake nawa. Idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan manzo Allah ya tafi nan, ni ma sai in yi nan. Wa in halla yawman fal masiru bai. In annabi ya tsaya a nan, yayin da annabi ya tsaya, ni ma a nan nake tsayawa. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Ka riƙe gezan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabi'an mazahibahu, kana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal muhdathatu falala. Abinda duk wanda ba addini ba ne ka rabu da shi, ka rabu da shi. Duk wanda ba addini ba ne ka rabu da shi. Sabanin yadda za ku ga muna ta fama da wasu, su kuma Allah yana ta jarraba mu da su a addinin ba. A'a, ya sayyadi, inda ka kwantar da hankalinka za ka gane an ce wani mu da satu fala. Yanzu kama abin da muke fama da shi a Najeriya kwanan nan, an ce mana maulidi babu kyau, an zo an ce mana bai yaban annabi babu kyau. Tare shi da sai aka kama wani kawai, sai aka kama aka ce malam, to me hukuncin taron sahabbai, makon sahabbai? Abin nan daidai ne. In ka yi maulidi dan tunawa da annabi, na yi maulidi dan tuna da sayyidina Rasulullahi, kai kuma ka zo ka ce ka yi makon sahabbai dan tuna da sahabbai, dan Allah akwai bambanci? Wai sai aka ce a wai wannan ibada ne, maulidi mun ce ibada ne, su kuma ba su ce ibada ba ne. Zaman kullum ne ai, ba haka ake al'amari ba. Dole ne za a dinga tattauna al'amura yadda ya kamata. Da hakan an ce wal mu da satu falala, mu in abu ya tabbata mana bid'a ne, wala za ka ga almajiran shi ba sai eh in dai bid'a ne, sai dai a irin tunaninka ne abu da yake gashi a cikin Qur'ani, gashi a cikin sunna, in bai maka ba ka ce bid'a, to kuma wannan abubuwa bid'a ba ne a wajen. Kamar yadda na ga wani malami yana da ce sai ga yadda riƙa suna la ilaha illallah, la ilaha, sai ce wannan ai duka na bidiya ne. Sai na ce to ba mu na sunna ya kawo, akwai wata ta sunna ne bayan wannan? Duk yadda zaka je ka dawo ne kan la ilaha illallah za ka dawo. Ko kuma mun zo na muna astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-qayyum, kace bid'a, to ba mu ta sunna. Ko mun zauna muna kuma tsamagiya maganin mayu, salatul fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq, da dukkan salatan manzon Allah kuma muna son su, muna yin su, muna girmama su, kuma muna son masu yi. Ga su da lailul khairati nan suna nan, a ji a yi ta yi dukkan nan. Za ka ga yadda muke karanta da lailul khairati, ruwayoyin nan na hadisin na salatul Ibrahimiyya duka su ne fara buɗe su a ranar farko da layi, tun da lailul khairati an kasa ta sati sati ne, yadda muke yin salatan sati sati, to za ku ga yadda aka fara da duka salatan annabi. To wannan shine uwa, mu riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, kar mu yi wasa.
Mu yi gwargwadon koyi, mu yi gwargwadon bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kowa ya iya gwargwadon sa. Amma Annabi ya yi maka nauyi ka ce zaka taro shi gaba ɗaya, baka isa ba. Eh, baka isa ba. Kawai kai iya abin da zaka iya, kai dai ka dage ka bi, kar ka saba, kar ka saba, a daure a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da yi wa biyayyar ado da soyayyarsa. Kar ka sake ka ce kana bin Annabi ba ka san sa, aikin banza kake, wahala kawai kake. Sai ka so, ka so, ka so, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ka so manzon Allah sannan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a riƙe ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani, ita ce tudun mun tsira a wannan lokacin. Wallahi a yawaita istighfari. Kun ga halin da duniya take ciki, kullum abubuwa suna daɗa rikicewa, suna daɗa kwamutsewa. Babu abin da zai fitar da mu sai yawan istighfari, yawan salatin Annabi, yawan la ilaha illallah. Wannan kuma ka riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani, a riƙe faidar nan ta Shehu Ibrahim. Eh, a riƙe faidar nan ta Shehu Ibrahim, a yi ta ambatan manzon Allah, ana yabansa. Shehunan mun nan da Allah ya mana arziki da su, ku yi biyayya, ku yi biyayya. Wata rana yadda kuka ga da an ce ga wasu shehunan sun tafi, idan kun yi biyayya wata rana ku ne a kujerarsu, ku ne shehunan, mu ne shehunan gaba ɗaya in mun yi musu biyayya. Yau muna mun bin su, muna neman albarkarsu. To in mun yi musu biyayya wata rana sai ka ga albarkar biyayya Allah ya dora mu a mazauninsu. Kar a yi wasa, a zage duk lokacin da aka zo zawiya aka samu wajen shehunan nan namu su Sheikh Abdul Wadud, su ce Imam da sauran mukaddamai gaba ɗaya, an je mutum ka yi hidima kalban wa kaliban, zuciyarka ta dinga bin su, saboda sun sallama lamarin su wa Allah, ba za su cutar da kai ba. Ka bi su ka yi biyayya. Don haka Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Ba za mu tsawaita ba saboda gobe insha Allah akwai maulidi, mun san za a yi ta zuwa a yi ta shirye-shirye. Allah ya nuna mana gobe lafiya. Allah ya ba mu albarkan Annabi, Allah ya ba mu albarkan Shehu Tijjani, Allah ya ba mu albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya ba mu albarkan khalifofin su gaba ɗaya, albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.
التكبير التكبير التكبير، Allahu akbar walillahi alhamdu. Muna godiya mai tarin yawa ga maulanmu Shaykh Fasihul Maqal, shine Shaykh Abdul Fathi Athani. Mun ga zance ne kaɗan amma masu yawan amfani. A ina jin ba da batawar lokaci ba za mu ja ku da yawa ba, tun da gobe zaman na safe ne, kuma gobe aiki na kan shi da yawa baki ɗaya. Sannan tunasarwa na hadiya na zawaya da aka saba tattarawa ba samu ya shigo duka ba, ina jin wanda suka kawo nasu nan sun ya su gabato da shi baki ɗaya. A sannan kafin mu fara mabanta, muna tare da manya-manyan sarakunanmu. Maulana Shah Abdul Fathi, wannan dattijon da ke zaune nan shi ne sarkin samarinmu na faila na Shantirijin. Shi wannan bawan Allah kuma hadimi ne sosai. Sannan na tare da shi wato hakimi na Yalwa, wannan unguwan sunanta Yalwa, wannan unguwan. Sa'an nan kuma da sarkinmu na Sisawan Fadama, a unguwan Chief Imam, mu Sisawa sarkinmu ke ga, amma dai kusan gani. Aha, kisa gobe Allah kai kana manta da rawanin nan. Eh, insha Allah. Sannan za a yi rabo kafin a yi sallah, nan za mu yi sallah. Shi sa malam katibu ko kai ko baba da mu zai mana zikiri. Baba da mu kai zikiri a amsa.
A wani page ne ake
Na.
Prism ne ko? Normal Facebook. Okay. Prism din ma sun saka restriction yanzu. Wallahi sun sai an saya yanzu. Iya abubuwan da zaka idan zaka ɗauki abu simple haka.
Alhamdulillah, ina godiya zuwa ga waɗannan manya-manyan baki da muka samu ga Sharif jika na Maulana Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi an, kuma ya mana kalma kalmatai Wanda muka samu albarkaci, Allah ya saka masa. Bayan haka ga Sheikh Abul Fathi Assani, wanda yake sananne gare mu, ya zamo ɗan Ghana, alhali yana Najeriya. Har yau Allah ya rabar da mu, gashi ya yi tarihi da mu, Allah ya saka masa. Na sanar da wayan ga shehannai wanda zawiya, farkon zawiya kenan na Kumasi. Malamin da ya kawo ɗariƙa Tijjaniya a ƙasar Ghana, Kumasi, sunan shi Malam Muhammadu Babaji, shi ne malamin liman Ciroma a wanga zawiya. Nan ne ya dasa ɗariƙa Tijjaniya, kuma a nan ne makaranta yake karantar da almajiransa. Mu mun gada, iyayenmu sun gada, mun gaje su. Sa'ilin kuma ƙofofin nan na Shehu Ibrahim a Ghana shida ne: Liman Ciroma, Alhaji Baba Makaranta, Alhaji Baba Wa'iz, Alhaji Harun Muhammad Tijani, Alhaji Garba Hakim, Malam Nasiruddin. Duk wanda ka gani in ba shi cikin waɗannan almajirinsu. Kuma wanga maulidi da Allah ya taimaka ka zo za ka share ka da mu ka haskaka mana ita, ita ce farkon maulidi. Na tuna cewa akwai wani littafi ko ifada ne na babanmu Malam Sani Kafangi, in ka duba sharhi yana ba da labari wanga maulidi suna yi a Najeriya shekaru da yawa, amma sukan raya wanga rana, wanga wata kwana ta 18, sanin su lokacin aka haifi Shehu Tijani, har Allah ya sa ya sadu da risala rubutu na Shehul Islam a hannun babanmu malaminmu Alhaji Harun Muhammad Tijani. Ya yi ma Shehu mas'ala hakikanin ranar da aka haifi Shehu Tijani. Shehu ya zana wannan risalan ya ba mai wannan gida Shehu Adam baban makaranta, shi ya kawo risalan ya ba malam. Ya nuna wannan wata na Safar yana da kwana 13 kuma ranar Alhamis. Shi yasa da muka samu ya maida kan shi muka ce a'a, ba ruwanmu da Asabar ko Lahadi, ba mu san sirrin da ke ciki ba, mu bi ta mu nemi albarka. Shi yasa muka cire hannu muka gayyato ku, muka gayyato sauran jama'a su zo mu sharaka mu rabauta da wanga ni'ima. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka. Kan haka ina ji mu ba su dama, bi ma'ana mu bar a yi sallah, Sharif ya ba mu sallah, mu bar su je gida su huta, don gobe da safe za a shiga aiki. Allah ya saka muku, Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.